Barkamu da saduwa a yammaci ta Alhamis, daren Juma'a, 23 ga watan Rajab, wata na biyar jerin watannin Musulunci. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na shekara 1442, muwafaka da 23 ga watan 1, miladiya shekara 2025 in saha. Muna nan cikin littafin nan mai albarka mai suna Kitabut Tauhid na babban malami Fadilatu Sheikh Dr. Salihu Al-Fawzan Al-Fawzan. In ba manta ba, satin da ya gabata muna nan a cikin fasali na bakwai cikin jerin fasalin da ke cikin littafin, wanda a wannan gaba a ko zan ce mun shiga fasali na 10 ne cikin jerin fasalin da ke cikin littafin, a gabar da ke magana akan arruka wa tama'im, tofi da kuma layu, hukuncin kowanne daga cikinsu a mahanga ta shari'a. Satin da ya gabata mun ji abin da ya yi mana bayani na cewa arruqya abin da ake nufi, da kuma bayanin nau'i na farko wanda ya zam ya kuɓuta daga shirka, wanda za a karanta ma mara lafiya ne wani abu daga cikin Alkur'ani mai girma, aya cikin ayoyin Kur'ani ko sura sukutum, ko sunayen Allah cikin, ko suna cikin sunayen Allah, ko sifa cikin sifofinsa, ko wata addu'a da ta inganta daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a tofa a wurin da ke ciwo, ko a tofa a ruwa a shafa, ko a bashi ya sha. Malam ya ce wa'annan ɗorin wannan nau'i babu laifi, manzo Allah sallam ya halasta. Bayani ya gabata, mun tike zancen Imam Suyuti da yake cewa malamai sun yi ijma'i akan halascin ruka tofi in an samu sharuɗa guda uku. Na farko, ya kasance an yi shi ne da zance na Allah Maɗaukakin Sarki, kenan aya ko sukutun ko sura cikin surorin Qur'ani, ko bi asma'illahi wa sifatihi. Sharaɗin farko. Sharaɗi na biyu, ya kasance an yi shi ne da larabci, ya zama duk abin da ake faɗe ana fahimtar shi. Sannan kuma sharaɗi na uku, kada ya kasance an dogara akan cewa wannan ruƙuyan ita da kanta take da tasiri da zatinta. A'a, sai dai za a tabbatar a sakankanci a ƙudurta cewa zati tana da tasiri ne idan Ubangiji Ta'ala ya yarda. Saboda haka komai yana faruwa ne da ƙaddaran Allah Madaukakin Sarki. Za mu tashi a nau'in Thani. Malam ya ce malam ya khallu min shirk, shine nau'i na biyu wanda bai kuɓuta daga shirka ba. Duk nau'in rukan da bai kuɓuta daga shirka ba, wanda shine akasin nau'i na farko. Malam ya ce wa hiya ruqya allati yusta'anu fiha bi ghairi llahi min du'a'i ghairi llahi wal isti'azati bihi. Ita ce ruqyan da ake kiran sunayen wani Allah Madaukakin Sarki. Mala'iku ne, aljannu ne, a cewan surafanai ne, dukkan wani halitta mai daraja cikin halittun Allah Madaukakin Sarki a kira sunan shi, a nema taimakonsa akan wannan cuta da damuwa da wannan mara lafiya ke fama da shi. Maimakon a kira sunan Allah ko a kira Allah Maɗaukakin Sarki a nema taimakon shi, a'a, sai a kauce a kira sunan wani Allah Maɗaukakin Sarki sai a nema taimakonsa. Haka nan a nema tsaro da kariya daga gare shi. Malam ya ce kan ruƙa bi asma'il jin, kamar yadda za a zo a rinka yin tofi a yi mutum ruƙuya da sunayen aljanu, kamar yadda aka gan shi a cikin hatimai da sauransu, kaga Jibril, Mika'il, Israfil da sauransu, a yi musu kusurwa huɗu, ciki kuma a rubuta abin da aka rubuta. Shi ma wannan duk nau'i ne na kama kafa da su wa'innan mala'iku akan bukatun da ake buƙata, ake nema.
In an yi ja gida huɗu su ƙwaya, a sa sunayen wayannan mala'ikun a zagaye shi, kuma tsakiyar sai kaga an rubuta Muhammadu, a rubuta minjaye, a rubuta hakarmi minjayen da ke kafin dal, a yi mishi ƙato a buɗa shi. Kaga an canza sunan ma daga yadda yake. Sai a yi haka, sai a rubuta abin da ake so a rubuta a cikin mimin ɗin nan, dukkan wani abin da ake so a ciki za a rubuta, sannan dal ɗin kuma yana cikin ƙarfi. Wanda za su yi laya sai su nannaɗe. Za mu zo magana a kan laya. To wannan su ana kiran sunayensu ne, aw bi asma'il mala'ika, ko da sunayen mala'iku, wal anbiya'i was salihin, da annabawa ko manzannin Allah madaukakin sarki da kuma salihan bayi. To duk wanda ya zo ya kira ɗaya daga cikin waɗannan sunaye don neman waraka na wani rashin lafiya da shi a karan kansa yake yi ko wani yake fama da shi, ya nema ma kansa ko kuma ya nema ma waninsa, to wannan shirka ne. Me yasa? Saboda an juyar da abin da ya kamata a fuskanci Allah Maɗaukakin sarki da shi shi kaɗai zuwa gawa, zuwa ga wani wanda ba Allah ba. Saboda ka haƙƙin Allah ne aka ba wani. To tunda aka ɗauki haƙƙin Allah, dama da matsayi na Allah aka ba wani, kaga amma Allah tarayya kenan da waninsa a cikin wannan gaba ta neman lafiya, wanda waraka tana gurin Allah ne maɗaukakin sarki. Wal ara'aytum ma tad'una min dunillah. Ubangiji ta'ala ya ce ce da su, ku bani labarin dukkan waɗannan abin da kuke kira waɗanda ba Allah ba, ku bani labarin su kakaf. In aradani Allahu bi durrin, in aradani Allahu bi durrin, in Allah ya nufi na da wata cuta, hal hunna kashifatu durri, shin su ɗin nan za su yaye wannan cutar? Wallahi ba za su iya ba. Aw aradani Allahu bi rahmatin, ko Ubangiji na yi nufi na da wata rahama, hal hunna mumsikatu rahmati, shin su za su kame wannan rahama su hana ta zuwa gare ni? Ai Bahaushe ya ce mai arziki ko a kogon kwana zai sai da ruwa, ko kuma taran gini taran zane, abin da Allah ya rubuta shi zai tabbata. Saboda haka duk yadda mutum baya so ka zama ko ka kai, sai ka kai in Allah ya rubuta maka. Saboda haka Allah ce ka bani labari duk in waɗannan ababa guda biyu sun faru, suna da wata cewa a kansa? Ba wanda ke ta cewa a kansa. Wani shekara, akwai shekara 25 ma, mun tafi ABU, tun kafin a ɗauke ABU daga ƙofar doka aka yi ta shekara, tun ABU tana ABU ta. Mun je gaida wata mara lafiya, muka fito, kafin fita sai muka ga a wannan gadon da ake gungura mara lafiya ga wata mata nan da wasu likitoci kusan guda uku ne in ban manta ba, ana gungura ta ne, ana ta dabarbari, ana ta ƙoƙari. Kai da gani kai ka san wannan da ke kwance yana da gata, kuma dukkan abin da mutum zai yi ceto ran shi ana mai. Amma yana gaya maka ba minti 30 ba sai aka ɗauko ambulance, bayan minti 30 ba sai aka ɗauko ambulance, za a sa gawanta a ciki, an gama. Ashe wayannan likitocin har da yanta ma a ciki. Kaga ya gata ta kare a lokacin inda likita na bayar da lafiya, to shi kenan ita ba ta da matsala. Amma kaga duk sun yi ƙoƙarin su, sun yi ƙoƙari, amma ina, kaddara ta riga fata. Falawla idza balagati taraqi ko wa qila man raq wal tafata saqu bisaq ila rabbika yawma idhil masaq. An gama kenan. Saboda haka kenan babu wani wanda zai baka waraka in ba Allah ba. Shi shan magani al'akhazu ne bil asbab, dan maganin bai da tasiri shi da karan kansa, bai da tasiri shi da karan kansa. Saboda haka sai dai sababi ne, in ka riƙe, in Allah ya sa zai tasiri sai yayi, sai yayi. Yanzu kaga wuka tana da kaifi ko? To tasirin kaifin yana hannun wa? Yana hannun Allah ne.
Tana dai da kaifi gashi, to duk kaifinta sai Allah ya ce ta yanka. Shi yasa da bai ce ta yanka wuyan Annabi Ismail ba, aka gigara ba ta yanka ba. Wuta tana da kuna, duk wanda ya shiga wuta a ka'ida sai ta babbaka shi ko? To amma ga Annabi Ibrahim can an majejewa da shi, an hurga shi a wuta, amma haka ya taso ko zufa. Me yasa? Kuma ga wutan tana ci balbal, saboda tasirin kunan da zafin tana hannuwa, tana hannun Allah ne. Sai ya ce mata kul kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kwana-kwanan can ga wutan can ta kama a Los Angeles, ba abin da a zuba ba na kashe wuta, ya kashe? Bai kashe ba. In kana gani jiragen saman da suke watsa wayannan sinadaran kashe wutan, yadda ka san suna watsa fetur haka yake. Bai ma san fa ana yi ba, bai san ana yi ba. To kaga ashe dukkan abin da bawa zai yi, to yayi riko da sababi ne, amma ya san almusabbib shine Allah madaukakin sarki, tasirin komai yana hannunsa ne. Layin Allah ya ga dama sai ka yanka doya ka dora a wuta ya ƙi. Allah kuwa. Amma saboda horewa ta Ubangiji sai ya ba wutan damar ya zabarbaka ruwan, ruwan ya zafi, ruwan kuma ya tafarfasa doyar, sai ka zo ka ci. Amma inda Allah ya ga dama, billahi lazi, yadda ka sa haka za ka zo ka ga yana kallon ka gigan. To kenan ba a neman wani abu a gurin kowa sai Allah. Shi yasa Abdullahi dan Abbas manzo ke ce mishi idza sa'alta fasta'in billah wa idza sta'anta fasta'in billah. An gane? Idan za ka yi roƙo, idan za ka nema taimako, duka ka nema taimako da roƙo da agaji a gurin wa? A gurin Allah madaukakin sarki. Shi yasa kullum muke cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, su 17 a cikin sa. Mu ce kul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq, in muna neman tsari kenan. Kul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Nana Maryam cewa ta yi a'udhu bir rahmani minka in kunta taqiya. Annabi Yusuf alaihi salam ya ce ma'azallah. Haka ba ne? Wa in ma yanzughannaka min ash-shaytani nazghun, sai ya ce fasta'id billah. Wannan duka nasoshi ne wanda suke dora mu akan cewa dukkan abin muke nema na jalabi da dafa'i, to mu nema a gurin wa? A gurin Allah madaukakin sarki. Jalabi na jawo amfani, dafa'i na tunkuɗa dukkan wani damuwa. Wannan dai na hannun Allah ne. Allah ya yi mana damuwa. Mala ya ce fa hadha du'a li ghairillah. Yin ma mutum tofi da sunayen aljannu ko mala'iku ko annabawa ko salihai, to wannan kiran wani Allah ne. Wa huwa shirku akbar, shirka ne kuma babba, wanda da zarar mutum yayi ya fita cikin musulunci. Aw yakuna bi ghairi lisanil arab, ko kuma nau'i na biyun nan ya kasance an yi ne ba da harshen larabci ba, da dukkan wani yaren da yake ajamanci ba a yi ruka da shi, ba a yi ruka da shi. Tabaraka dole sai dai kai da larabci, dole. In baka iya ba ka koya, in kuma ba za ka iya ba to a nemo wanda zai yi. Yanzu wanda aljani ya kama shi, za ka zo ka ce da sunan Allah mai rahama mai jin kai, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah ubangijin talikai mai rahama mai jin kai mamallakin ranar sakamako, kana mata ruqya? Na'am. Alif lam mim, wannan littafi la raiba babu shakka game da shi, shiriya ne ga masu imani, ga masu tsoron Allah. Su ne waɗanda suka yi imani da Allah. Ka ce kana ruqya ta haka, ba shi kake fassarawa ba, ba za ka yi ba. Haka ɗauko yaren turanci, ɗauko yarbanci, ɗauko inyamuranci, ɗauko kowane yare ka karanta wa'incan ayoyin da su da wannan yaren, to ba ruƙuya kake ba, bai halasta ba. Dole sai da larabci. Yanzu zamani ya taɓarɓare. Wani sallah na gani na wasu mutane, wasu yare, da yaransu suke kabbara, da yaran suke karatun Fatiha da sura. Kuma abin takaici kuma yaɗawa ma suke yi a social media.
An ɗauka gayi can a tsaye yana gaba, ga wasu nan sun yi sahu kamar ma sallan idi suka yi, in kabbaran ya wuce ɗaya. Zan iya tunawa abin da suke cewa? Zan iya tunawa. Wani yare suke da can Allah ka kabu ne ko menene ka kabu ne menene ga yanan dai. Haka ya ci gaba yana tsaye da yaren shi yake karatu. To kaga wannan bata ne tsabat. Kaga illan kuma social media ke. Za ka dinga ganin tabara kala-kala, Allah ya tsare mu. Malam ya ce, aw bima la yu'rafu ma'anahu, ko ya kasance an yi ruƙuyan ne da surkulle abin da ba a iya sanin ma'anansa. To duk wannan bai halasta ba. Li'annahu yakhsha an yadkhulaha kufrun aw shirk, saboda ana tsoron kada kafirci ko shirka ya shiga ciki. Wala ya'lamu anhu aw shirk wala ya'lamu ko anhu, fa hadha naw'un min ruqyati mamnu. Ya zam ba a san abin da ita ruqyan ta kunsa ba, to wannan nau'i ne na ruqya wanda shari'a ta hana. Wannan shine sau'i na biyu. Saboda haka duk wanda zai yi ruqya to wajibi ne yayi da Alqur'ani mai girma. Fatiha ma kadai ta ishe ka. Dan ya ga masa sahabi, wa ma adraka annaha ruqyatu, me ya sanar da kai cewa Fatiha ruqya ce? An gane. Allah ya tsare mu. At-tama'im kuma abin da zai da matsala ta gaba a nan shine shi wannan ruqyan kamar matsayin shan magani ne, bai bambanci ko ka sha magani ko kai wannan, duka wanda kai. Kamar yadda zaka sha magani da kyakkyawan fata da zato da kyautata tsammani da tsananin kwaɗayi da ƙaunan waraka daga gare shi, daga sababin wannan shan maganin, ba daga maganin ba, a bisa sababin shan wannan maganin. To haka ake so ka tsarkake zuciyarka, ka dogara ga Allah, ka samu cikakken natsuwa da jin cewa wannan ayan da ka karanta, ko wannan suran da ka karanta, ko wannan addu'an da ka karanta, tabbas da yardan Allah, Allah zai baka mafita ƙarƙashin karanta ta. Ita ta zama ka sababi, shi ya zama al-musabbib. Kar mu zo mu yi muna tunanin kawai mun yi kawai. A'a, kamar yadda za ka je a baka prescription na magani, ka je chemist ka siyo, kana da tunanin akwai waraka tare da shan maganin in Allah ya so. Ka zo ka buɗe baki ka afa ka sha, ka kwanta, ka fara jin ka samu natsuwa daga shan maganin. Ai imani ne. To haka nan shi ma duka wa'innan addu'o'in da za ka yi, to sai ka mu'amalance su da haka. Kar ka tunanin to me na sha, an gane, balle ya shiga yi min aiki, an karanta ne an tofa. To ai da tasirin yana hannun Allah ne. Shi wancan ai wani abu ka sha, wani dunkulen magani ne ko wani ruwan magani ka sha a cikinka, in ya shiga kai tsaye zai shiga uwar hanji ne ko a tace a waye waye, sannan ya bi hanyoyin jini a waye tuka ta kaza kaza kaza. Sai ka gani dai in dai shan magani ne, ashe in ka haɗe kawai shikenan zai iya fita ma in Allah ya so. To amma sai ya zama da shan sai ka ga ka fara zufa, da maka allura minti 5, 10 sai ka ga ka fara zufa. To wane ne ya sanya wannan abin ya tasiri? Shine Allah. Kamar yadda ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Ko shi dai manzo Allah ya dintsi ƙasa ya watsa, ya ce isa idanunsu. Da ya watsa, wa ya isar da su? Wa ya sanya wannan watsin ya tasiri cikin idan arna? Allah madaukakin sarki. Za ka yi kamata ka rinka ji cewa duk abin da za ka yi, kai dai za ka yi, za ka karanta ka tofa, amma tasiri na gurin Allah. Kuma ya zama kana kyautata zato da tsammani da sa rai Allah madaukakin sarki zai kawo maka waraka, ya kama mafita ƙarƙashin wannan abu. Saboda kakka zo ka karanta zuciyarka kuma na ɗarɗar, babu cikakken imani a tare da kai. Wannan shine babban matsalar mu a yau, babban matsalar mu a yau. Baicin haka muna da addu'o'i kala-kala Wadda za mu yi na kariya, muna da addu'o'i kala-kala wadda za mu yi na neman jalabi, neman rufin asiri, ga sunan. To amma ma'amalanta su yadda ya kamata shine ya zama mana matsala a yau. Allah ya samu dace. Amma a lokacin da aka damar da surkulle, sai mu ga a ai yanzu ne za a yi, yanzu ne aka ba mu abin da zai amfani. Amma ga na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai mu raina, mu mishi rukun sakainan kashi, mu kalle shi kamar bai da wani amfani cancan, saboda a zahiri muna ganin kamar babu wani amfani tare da shi. Baicin shi ne ko mai amfanin. An gane ko? Manzon Allah ba wani nasin hadisi ya ce ku nemi waraka hatta ta hanyar sadaka. Sadaka kawai, ba ma sai ka sha magani ba, sai ka yi tukuru ba. Ku nemi waraka ta hanyar sadaka, ta hanyar yin sadaka. Wanda daga cikin magabata ya ce yana fama da wani rashin lafiya, ya sha magani, ya sha magani, ya yi magani, ya yi magani, amma ya kasa samun waraka. Ya ce sai ran nan yana cikin bincike sai zo ya tarar da wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa ku nemi magani ta hanyar yin sadaka, ku nemi waraka ta hanyar yin sadaka. Sai ya zo ya haƙa rijiya ƙofar gidan shi, sai ya ce mutane su rinka ɗiban ruwan fi sabilillah. Daga nan Allah ya bashi sauƙi ya warke. Saboda haka ko da ciwo ne bawa ke ciki, ya ci, ya ci, an ci, ya an ki ci, ta ki ci, ta ki ci yawa, an sha maganin, an sha maganin na Bahaushe babu sauƙi sai na Allah. To a juya ta wani ɓangaren, a juya ta wani ɓangaren. Wa'innan nasoshin a bibiye su kuma a sa cikakken imani da cikakken ƙauna da tsammani da tabbas ma ba tsammani ba cewa za a samu dacewa. Sai a yi, ba a jarba ba, a yi, ba a jarba ba, a yi da gaske kuma Allah ya samu dace. Manzo Allah, to ko dai malam ya ce at-tama'im, nau'i na biyu na matsalar da malam zai tauna mana shine at-tama'im, shine layu. Yace wa hiya jam'u tamimatu. At-tama'im jam'i ne na tamima, laya. Wannan shine sunanta a Larabci. Bahaushe yake ce mata laya. Ko kasancewa yana ce mata laya, ba aya ba ne, aya daban laya daban, tare cewa suna malkodiyo su ce ai da kira'an Hafs aya, wai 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 da kira'an Wash, da kira'an Warsh wai laya. Abinda suke cewa kenan. Malam sai ya ce wa hiya ma yu'allaqu bi anaqi subyan, shine abinda ake ratayawa. Su waye suke ratayawa? Manya, iyaye. Bi anaqi subyan, a wuyayen yara, sai a zo a ɗora musu a wuya. Litafil ain, dan tunkuɗe al'ain, kambun baka. Wannan shine abin da musulunci ya sani. Bahaushe yake cewa maita, maita daban, kambun baka daban. Shi maita tsafi ne, shirka ne. Shi ko kambun baka musulunci ya san da zaman shi, shi yasa har yi mai tanaji. Shi ko wancan ba a yadda a yi shi ba, ba ma shi kirkiro ta aka yi, mutum shi ya kirkiro ya jajjabo makan shi. Shi ake ce ma maita. Maita tsafi ne. Kambun baka ko wannan ba tsafi ba ne. Kambun baka shine tasiri da Ubangiji ta'ala yake sanyawa a harshen wasu mutane, ba su san su ma suna da shi ba. Idan suka ga abu ya ba su sha'awa suka yabe shi, to sai lalace. Shi ake cewa kambun baka. Shi kuma maita ai kurwa suke ci, ko su kama mutum, su kama kurwan shi, ya shiga rashin lafiya har ya mutu. Kuma shi siyan shi ake yi don hakan karan tana da shi. Yadda ka san kitse, farin kitse tar, haka za ka gan shi yana wannan lagwai-lagwan, haka za ka gan shi. Idan suka yi maka ha, suka yi maka haka, za ka gan shi gashi yana a hannun. In ya so sai koma ya haɗiye abin shi. Shi suke ce ma kai karan maita. In kana so za su baka, kamar yadda ake cultism yanzu, za a yi commission ɗinka in kana so. To haka shi ma wancan in mutum yana so, tsafi ne. Akwai ƙungiyar mayu na duniya ba, Akwai na Afirka, akwai na Najeriya. Kwana-kwanan can ƙungiyar mayu na duniya suka yi taro. Zo ka gansu. Allah, zo ka gansu. Zo ka gansu. Da shiga na hauka, da fararen da baƙaƙen, da shiga na hauka, wasu buzurga gasu nan dai sun yi layi ana shiga. Yadda ka san an yi yara sun yi layi suna shiga aji, su kuma suna isa wurin taron su na mayun duniya. Afirka akwai su, Najeriya ma akwai su, suna taruwa su yi tarurrukansu, musamman Ghana, Ghana, musamman Ghana, Niger. Allah shi kyauta. Akwai manya-manyan mayu na fita hankali. Na ga wani video clip na wani na wane ne sunan shi na manta, yana ta cewa lokacin da wancan Pastor TB Joshua ya mutu, wannan arna mai Synagogue Church ko ka san takadari ne shi ma, prophet suke ce mishi ko, saboda yana ba da prophecy na maganganu na prophecy da sauransu. To shi wannan yake cewa shi ne ya kashe shi, ya ce spiritual battle muka yi da shi, saboda haka ni na ga bayan shi. Shi ya taking wannan responsibility din, ya yi bayani bidiyo sosai ya yi, yana ta bayani shi ne ajalin shi, tun da aka yi kaza a wani lokaci, aka yi kaza, aka yi kaza, daga nan suka sa zare da shi. Shi ne ya ga bayan shi a spiritual battle da suka yi, suka yi faɗa na kurwa da kurwa. Za ka sha mamaki, matsafa ne, da aljannu suke aiki. Shi yasa shi kanshi matsafi ne, tunda ya mutu an gano shrine inda yake shiga yi tsafi, wanda yake tsaface wanda yake so ya tsaface abin da zai yi. Duk wannan abin da yake yi deliverance, duk wannan duk tsafi ne. Shi yasa a cikinsu wani shugaban mayun ya ce dukkan abin da fastocin Najeriya suke yi na wannan miracles da suke cewa, ya ce duk su suke ɗaure musu gindi, su suke taimaka musu. Na gaya maka, abubuwa ne wanda yake na da aljannu gal kai kakaf ɗinsu kashi 90 cikin 100 duk fa matsafa ne, sai ‘yan kaɗan. Amma galibinsu duk wanda suka kai hawan nan, to sai a hankali. Ya an ka lura ko a can gabas da kuɗin can, can za ka gansu a can wuraren Samura, akwai wasu lokaci za ka dinga ganin su da daddare a duwatsu. To me suke ɗiba da daddare a duwatsu? Musamman ƙarshen shekara, wai za su yi wani addu'a na kwana 40 da daddare, su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza, duk wasu ɗaya uwansu ɗaya. Hatta Pope John Paul a yau, wallahi ba kiristanci yake ba. Pope John Paul, a ba Pope ba ya sunan shi, Papa Roman yau da ire-irensu ba kiristanci suke ba. Ba kiristanci suke ba. Bautan shedan kawai suke Allah. Matsafa ne to the core. Ai a kwana a tashi duk wani kirista zai gane shirman banza yake yi. A kwana a tashi bayanai suna nan suna ta fitowa. Irin barkone da suke asiri a asirce ana ta fito da su. A kwana a tashi za ka gansu. Za ka ga hoton shi haka. Wannan ai ɗan shatanism, masu bauta ma shaidan. Akwai cocikan da suke bauta ma shaidan a Najeriya fa yanzu an samu wasu a kudancin Najeriya, the satanic churches. Wannan hulan da ka gani nashi sign ne na wani gunki Allahnsu da suke bauta ma na Romawa, maguzawa, maguzancin Rum. Shi a tsayen shi haka, sifar shi in ka kalla da jikin da rigan, akwai abin da suke ce mishi dragon god, shi ne ya resembling. A rigan shi za ka ga akwai wani ɗan hoto haka kamar tsana tsana ne ko wani abu haka da wani abu haka. To duk wa'innan baje-bajen da wa'innan rubuce-rubucen dukkansu suna da alaƙa ne da tsafi. Duka. Shi kanshi ma abin da suke kenan. Saboda haka duniyar ne suka tasa a gaba. Shi yasa Kiristanci da ta zo ta shiga Rum sai ta narke a cikin mai Rumanci.
Shi suka karɓa, sai aka juya, aka juya da dukkan wasu al'adu na Rumawa a cikin Kiristanci, sai Kiristanci ta ɓace, sai ya zama yanzu an ɗora su akan mene? Al'adu ne na Rumawa. Duk wani hidima na Kiristanci zaka ga asalin shi al'adu ne na Rumawa. Hatta wannan Januwari, kalandansu ƙarya ne, kalandan arna ne, na Rumawa ne, ba shi ne asalin watan farko nasu ba. Januwari wani Allah ne da suke bauta mishi, Allahn kaka. Suke wani biki a Allah, wani Allah ne suke bauta ma. Shi kuma 25 ga watan Disamba da suke murnar Kirsimeti, kakan murnar kakan girbi suke asali su Rumawan, sai aka juyar da shi, sai ana murnar Kirsimeti da shi. Duk abin da suke kenan. Allah ya sauke. Saboda haka wancan shi ake cewa shi maita, to akan su muka gangara can, tsafi ne, bai da alaka da wani abin da ɗabi'a take sa mutum ya yi, sai ya je ya nemo da kansa. Shi ya sa manzan Allah sallallahu a lokacin da yake raye, wani mutum cikin sahabbai suna wanka a rafi, sai aka ga ya faɗi. Me yasa ya faɗi? Wani daga cikinsu ya ce, "Ka wani ko yana da baya mai kyau," sai ya bi shi. Daga nan sai ya faɗi. Sai aka je gurin manzan Allah gaya mashi, "Kaji abin da ya faru da wani, kaji abin da ya ce wani." Sai manzan Allah ya ce a kira shi. Sai ya ce, "Ya kuke neman ku rinka kashe kanku da kawunan ku?" Sai ce, "Ya Rasulullah, kawai fa yaban shi ne." Sai ya ce mishi, "Allah barakta, me yasa baka ce barakallahu ba?" Wannan shine rigakafi. Idan kana da kambin baka a bakinka, ka ce barakallahu. Duk abin da ka gani ka ce barakallahu. Da wanda ne Bahaushe ya juyar da ita, in an je barka aka ce ina jaririn, sai a ce gashi, aka ce ai gajin tabarkalla. Kaga inda ya murkwaɗa ta ya koma da ita tabarkalla, tabarakallahu, ai ga yaron nan tabarkalla. To wannan shine rigakafi. Saboda haka in ka faɗa haka ba zai cutar da shi ba, amma in ka yabe shi, in kana da kan baka sai lalace. Akwai wata dawa da aka girbe ta karken kakan nan, abin da ya kashe ta kenan, ba ta yi kyau ba. Ta yi kyau ta taso, amma da ta tashi kai sai ta yi mitsi mitsi. Zo ka ga karan, wanda ɗabi'a in ka ga kara to ka san girman kan. To amma ga karan kafta kafta, amma ga kan yan mitsi mitsi. Me yasa? Saboda ta sha kambun baka. Kowa ya zo wuce sai ya yabe ta, kowa ya dinga magana. Shi yasa shi yafi sauƙi, hatta gonanka na shinkafa ko gonan shi na shinkafa yana bakin titi ko masara, za ta taso za ta yi mai kyau, sai ka turawa sun kawo ziyara ciki, karken al'amari ta lalace. To duk wannan na daga ciki. Shi yasa musulunci ya dora mu akan duk abin da ka gani ya baka sha'awa ka ce barakallahu, ko da kana da kambun baka ba zai tasiri ba. Amma shi tsafi wani abu ne suke a yanzu, sai ya ije maka gwanda a nan, sai ya koma can sahun karke, sai ka ga yana tauna yana zubar da yaya, yana tauna yana zubar da yaya ko kankana. Ina gaya maka, da za ka zo ka ɗauki mai gwandan ko kankanan, kana buɗe shi za ka ga ba komai a ciki, ya shanye, ba komai a ciki. Yana nan shi yana can, amma yana taunawa yana sha yana kuzur da yayan. Ka zo ka ɗauka ka fasa, za ka ga ba komai a ciki. To wannan ba aikin aljannu ba ne? Tsafi ne ai, aikin aljannu ne ai. To haka take, wannan ita ake ce ma maita. Allah ya sauke. Saboda haka shi yasa a daidai nan gabar, waɗanda ake haihu musu 'ya'ya su ɗauki hotonsu suna jirajirai, saboda tsabar rashin saiti, ya jefa ta a intanet, a social media, a Facebook ko Instagram ko kaza, ya ce, "I was blessed with a new bouncing baby," ko menene menene, ga nan dai. Da zarar ayaba ana gama mishi wanka aka samu wannan dan soyayya ko sai ya ɗauko hoto sai ya jefa. To billahi zai kai hattara, kai da kanka zaka kashe ɗanka. Baka san mutane da za su gan shi ba, baka san bakin kowa ba. Idan wani mai kambun baka ya gan shi, to daga nan yake rusa shi, yana yaban shi, daga nan yake lalata shi. Wasu tun suna jarirai suke lalacewa, in sun tashi karsa yadda aka yi. Duk abin da za a yi an yi, amma sun bandare, saboda tun a can an rusa musu rayuwa. Saboda haka sai mun yi hattara. Hatta ka ɗauki hoto da 'ya'yanka 'yan ƙanana ƙanana, wani ya ce, "Ka aiko sun yi kyau," Ka ga yara dai gudun ban sha'awa, to yana da kan baka ya yi musu illa. Satsi ne, ka san ko in yana jikin mutum ba sankuni ko ba zaman lafiya. Wasu ma za ka ga a status ɗinsu ko page a status ɗinsu hoton 'ya'yansu suke sa. Don dalili, don dalili. Allah ya tsare mu. Malam yake cewa wa qad yu'allaqu 'alal kibar min ar-rijal, haka nan kuma ba ma yara kaɗai ba, ana rataye laya ga suwa ne? Ar-rijal, manya mazaje, wan nisa, da manyan mata. Huwa ala nau'ani, malam ce wannan nau'o'i guda biyu ne. Annawul awwal, nau'i na farko, ma kana min al-qur'an, ya ce layan da ya kasance na qur'ani ne zalla. Nan akwai zance, shi aka ce zalla na ƙur'ani kenan, yadda alƙur'anin yake haka aka rubuta, ba a ƙara girman komai a ciki ba. An gane? Yanzu misali wanda zai zo ya buɗe mimun ya ƙato gwandaleli alif, ya rubuta alu lam ha ƙarami, sai ƙaton minjaye, sai ya dal, sai ya rubuta abin da ya rubuta a cikin minjaye. Yanzu ƙur'ani ne wannan? Ba ƙur'ani ba ne. A tashi alƙur'ani don minjaye ba haka yake ba. Kuma alƙur'ani babu wani abu ƙari na sunayen wani abu ko wasu magana a ciki, maganan Allah ne zalla. To yanzu nan aka ɗaga shi, sunan shi ƙur'ani? A'a, wani abu dai daban. To duk wanda ya wannan kar ya taɓa kafa hujja da wai sabanin malamai cewa wai ya halasta. A'a, cewa suke idan ka rubuta zallan ƙur'anin ne ba sofa ne yadda take. Ya ce bi an yuktaba ayatin min alquran, a rubuta wata aya cikin alqur'ani, aw asma'illahi, ko sunayen Allah, Allahu ar-Rahman ar-Rahim al-Aziz al-Jabbar, wa sifati, da sifofinsa, wa yata'allaqu wa yu'allaquha, a ratayata li istisfa'i biha, dan neman waraka da ita. Yace fa hadha nawun qad ikhtalafa al-ulama fi hukm ta'alluqi ala naw'ayn ta'alluqihi ala qawlayn. Yace hakika malamai sun saba dangane da hukuncin halaccin rataye wannan layin da aka yi asali da alkur'ani ala qaulaini, bisa zantutuka guda biyu. Alqaul al-awwal, ya ce zance ta farko, aljawaz, masu malamai suka ce ya halasta kenan an yi layi na alkur'ani ka rataya. Wa huwa qaul Abdullah bin Amru bin al-As, suka ce wannan shine zancen Abdullah dan Amru dan As. Wa huwa zahiru ma rawa an Aisha, suka ce shine zahirin abin da aka ruwaita daga Nana Aisha, Allah shi kara mata yadda. Wa bihi qala Abu Ja'far al-Baqir, haka nan kuma Abu Ja'far al-Baqir abin da ya faɗa kenan. Wa Ahmad bin Hanbal, da Ahmad dan Hanbal, fi riwayatin anhu, daga wata riwaya tasa. Wa hamalul hadith al-warida fi mai, suka ɗauki hadisin da suka zo wanda suka hana rataye laya, min ta'liqit tama'im, na rataye laya ala tama'im allati fiha shirk, cewa layan da yake akwai shirka shine aka hana. Wayannan su ne dalilin da suka dogara da shi. To in muka tsaya a nan, zancen Abdullahi dan Amr dan As ya take? Ga ta nan. Yaran shi ƙanana yana koya musu a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq, Allahumma inni as'aluka khairal mawlid wa khairal makhraj, bismillah walajna wa bismillah kharajna. Misali, duk wa'annan azkar din na safe da yamma yana koya musu. Idan ya zo ya koya musu, sai ya rubuta a allo. In ya rubuta a allo, sai ya rataya musu a wuya, su tafi duk inda za su je da shi. Suna tafiya ya zama abokin tafiyarsu, suna karantawa. In sun haddace, sai ya goge wannan, sai ya rubuta musu wani. To wannan sunan shi laya? Na'am. To sun dogara da wannan ne suka ce ya halasta a sa laya. To hujjansu za ta zauna? Ba fa za ta zauna ba, saboda shi ga abin da yake cewa rubuta musu yake su riƙe su rinka karantawa, ya rataya musu rinka karantawa. Kai ka rubuta ne ka rataya, ka nan da ne ka rataya. Kuma yanzu duk wanda zai sa laya, idan ya ɗauki takarda haka ya rubuta ya rubuta, sai ya sa igiya haka sai ya ɗaura a wuyan sha. Ba ka ba ne ko? Ai nan naɗewa ake, wani ma a sa wani abu a ciki ko kuma babu wata laya zalla ma irin wannan yanzu, ko a dama ba ta. Don mun san irin yadda suke kala kala duka, har wata mai kama da tsakama da mai kama da kadangare, duk mun san su. Ba wadda ba mu sani ba, sai dai wadda ba a yi su ba. Mafi yawa mun san su.
Lokacin muna karatu, muna 'yan yara, mun yi leke-leke sosai fiye da kuke tunani. Da a lokacin gidan da muke karatu akwai masu yi, kuma muna gani. Can muna yara har rubuta ma mun yi. Allah zo ka rubuta mun kaza, sai mu rubuta. To san ciwon kanmu ba. Duk wa'annan rubuce-rubuce duk mun san kalansu, da me surkullin da me dalasaman da koma menene duka. Babu wata ƙur'ani zalla, babu. Hatta wanda suke rubutawa na maganin tsaraka, tsarakan kasuwa da suke rubuta suratul Inshirah, ai kaga sai an ce a ɗibo ƙasan kasuwa, a ɗibo ƙasan masallaci. Wayannan wuraren guda biyu za a je a ɗibo ƙasan kasuwa da ƙasan masallacin Juma'a. Sai a zo a ɗauki suratul Inshirah, sai a ce a rubuta alam nashrah laka sadaraka, sai a ƙara kaulasan ɗaya. Ayan farko zai zama mene? Laka sadaraka ka. Ƙur'ani kenan. Wa wada'ana, sai a ƙara kaulasan biyu, an ka wiziraka, sai a ƙara kaulasan biyu, sai zama ne an ka wiziraka kaka. Wannan ƙur'ani ne. Aka ɗauko allazi an qada zaharaka, sai a ƙara kaulasan uku ya zama huɗu, sai ya zama an qada zaharaka kaka. Wa rafa'ana laka zikiraka, sai a ƙara kaulasan huɗu ya zama biyar, zikiraka kaka. Ƙur'ani ne wannan? Ba ƙur'ani ba ne. Haka za a sa a rubuta, a yi wasu ababuwa ba wannan ba, sai a haɗa, sai a nannade, sai a baka, a ce je ka rataya a rumfanka na shago, ko ka sa ko ta sa a ina, a cikin lalitan kuɗinta da take waina ko take so ya kosai ko dai kaza da sauransu. Da haka ake. To kaga wani ai ba Qur'ani ba ne. Kuma kaga tsakanin shi da wannan matsala, zahirin Abdullahi dan Amr bin al-As, Abdullahi bin Amr bin al-As shike ma ƴaƴan shi haka, kaga akwai tazara, ba abin da yake nufi ba kenan. Nana Aisha, Allah shi kara masa yadda, da malamai suka ce shine abin da aka ruwaito. Nana Aisha abin da take cewa laya shine abin da aka rataya kafin saukar cuta, ba bayan saukar cuta ba. Shi ake ce ma laya, kama abin da ake ce ma kau dabara. An gane? To wannan zance in ji malamai na Nana Aisha jimla ne khabariya ba insha'iyya ba. Ai tana ba da labari, ta ce ai laya shine abin da aka rataya kafin cuta ya sauka, ba bayan cuta ba. An gane? Wannan ita ce jumla khabariya ba insha'iyya ba, da suka ce ba a tsage hukunci a cikin me jumla khabariya sai jumla insha'iyya. Suka sake kada ma zancen ƙararrawa. Magana Ahmad bin Hanbal shi kuma akwai warwaranta da malamai suka yi. Saboda ka a taƙaice dukkan wasu dalilai da ake kawo a ce su ne dalilan da aka dogara cewa za a rataye laya, to asali dalilan ba suna magana akan zahirin doron halascin ɗaura laya ba ne, wasu abu can suke magana daban, sai dai aka yi amfani da su a matsayin hujja akan matsala ɗin, amma ba hakikanin tabbas a kai suke magana. Saboda ka abin da aka faɗa tabbas ne, amma abin da aka kafa hujja a kai wannan ba tabbas ba ne. An gane ku? Wannan shine ra'ayin waɗanda suka ce za a rataya. Duk wanda ke son ƙarin bayani, akwai wata littafi 'yar ƙarama mai matuƙar tasiri a irin wannan gaba, ana ce mata Attama'in fi Mizanil Aqida, layu a mahanga ta aƙida. Ya warware komai. Duk wanda ya zo yana kumban baki, ai ga zancen da Aisha, ga abin da aka ruwaito daga Abdullahi dan Amr dan As, in aka karanta mishi ya gani ga inda abin suka taso, ga yadda suke, to zai kuma yi su. Allah madaukakin sarki ya tsare mana imanin mu.
Wannan sai aka yi da muna.
Na'am.
Aka yi da muna wannan littafin sai a samu.
Allah ya taimaki sarki, Allah ya samu dace. Za mu tsaya wannan nau'i na farko, wani sati sai mu shiga nau'i na biyu. A'a, zance na biyu kenan ko, wanda su suka ce bai halasta ba, mu ji dalilansu. Wallahu ta'ala ala wa alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.